آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kaddari muka sake halattowa wannan wuni na Asabar 2 ga watan Jumada Ula don ci gaba da gabatar da wannan semina mataki na jiha da ke gudana a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, shugabanninmu Allah madaukakin sarki ya ƙara musu nasara. Alhamdulillahi, muna ƙara ba da jama'a haƙuri yanayin abin da ya kasance na wutar lantarki da ba a samu ya daidaita ba, amma insha Allah yanzu komai ya kammala. In Allah yadda za a ci gaba da gabatar da mai lecture na gaba insha Allah. Wannan shine Ustaz Hamza Bello Kaltungo, mataimakin sakataren majalisar malamai na jihar Gombe. Insha Allah shi zai gabatar da lecture mai taken muhimmancin yin gaskiya da riƙon amana. Da fata za a saurara da kunne na basira. Allah maɗaukakin sarki ya langwamta masa alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon saurara da sanyawa a cikin aiki insha Allah. Wanda zai gabatar da shi, ma'ana shugaban zama, shine Ustaz Abubakar Mahmud Fuma, sakataren majalisar malamai na jiha. Insha Allah muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Karmakallahu, falyatafaddal mashkura. Allah madaukakin sarki ya ba da nasara cikin wannan fefa da za a gabatar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم. Na roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta magabatan mu, iyayenmu da kakanni. Mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris, muna roƙon Allah ya gafarta masa, malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malamanmu magabata, malaman sunna. Muna roƙon Allah duk ya gafarta musu kuma ya amfanar da mu game da ilimin da suka bari. Muna roƙon Allah ya taimaki dukkan shugabanninmu, shugaban majalisar malamai na ƙasa kuma khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa a dukkan majalisun nan da kuma matakai, shugaban majalisar malamai na jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda wayannan tsare-tsare na alheri suke gudana a ƙarƙashin majalisansa, wanda ko muke tare da shi yanzu a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah ya taimake shi, ya tsare shi daga dukkan sharri duniya da lahira tare da mu baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon yi musu da'a wacce ta dace da shari'a. To, na miƙe kamar yadda tsarin ya nuna, zan gabatar da ɗaya daga cikin malamanmu a wannan jiha, wato mataimakin sakataren majalisar malamai, Ustaz Hamza Bello Waziri Kaltungo. Saboda majalisa ta zauna ta tattauna, ta ga cancantansa wajen gabatar da darasi a wannan muhadara mai albarka, a wannan samina mai albarka, game da abun da ya shafi muhimmancin gaskiya da riƙon amana. To, don haka zan ɗan gabatar da malam mu ɗan daɗa fahimtar wane ne shi tukunna kafin malam ya miƙe ya fara gabatar da abun da ya tanado. Na farko dai sunansa kamar da na ambata, Ustaz Hamza Bello Waziri. An haife shi a garin Jalingo Kamu, a wato gunduman Kamu da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Kaltungo a cikin jihar nan mai albarka ta Gombe. An haife shi ranar 1 ga Ogas, 1 ga watan 8, 1973, wato yanzu yana da shekara 50 cif cif babu ɗaya, 50 babu ɗaya kenan. 1973 yana da shekara 50 ba ɗaya. To don haka mun ga dattijo ne ya fara tafiya ko? Ta qualifications nasa na takarda, wato takaddun da ya mallaka ta hanyar karatu a tsarin boko, wato nizamiya, ya gama firamarinsa a 1987, sannan ya secondarinsa ya gama a 1993, sannan ya diploma inda ya karanta Hausa English Islamic Studies a Arabic English Islamic Studies a Legal Misau a 1997, sannan ya digirinsa na farko a Arabic Islamic Studies a shekarar 2019, sannan yana cikin masters ko kuma kusan ya haɗa kwalin ne kawai ba shigo hannunsa ba, wanda yanzu haka yana nan kusan ya kammala. Ya yi masters ɗin nasa nan ma Arabic Islamic Studies. Malam yana da matan aure uku da 'ya'ya 14, daidai da daidai Allah ya raba masa su, Allah ya ƙara musu albarka, wato bakwai maza bakwai mata. Iyayen malam duk suna raye, Allah ya sa a cika da imani. Malam ba ci ma zaune ba ne don yana da sana'a. Karatunsa na ibada ne, na sani yadda zai bauta Allah, amma yana da sana'a abin da ya dogara da shi. Malam ya tashi ya samu tun daga gida, dama ana noma ana kiwo daga wajen iyaye, don haka sai ya ɗauki wannan. In ka kira noma da kiwo a matsayin gadonsa ba kai kuskure ba, wato ya gaji noma da kiwo, don haka yana yin su. Sai malam ya goya da aikin gwamnati don ma'aikaci ne a LEA ta Kaltungo, sannan malam yana kasuwa. Malam ya yi karatu na Islamiyya a gaban malamai da yawa, amma don takaitawa za mu ambaci kaɗan daga cikinsu. Akwai Malam Ismaila da Malam Maliki da Malam Uba, duk wayannan guda uku a can garinsu ne, wato garin Jalingo Kamu. Sannan ya yi karatu gaban Malam Muktari a garin Numan da ke jihar Adamawa. Sannan ya yi karatu gaban Malam Usman Isa Taliyawa da Modibbo Umaru Jeka da Fari, wato mahaifin Malam Ɗayyabu Umar kenan, su kuma wayannan a cikin garin Gombe. Sannan daga cikin malaman malam, don takaitawa, akwai shugaban majalisar malamai na ƙasa kuma kalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir. Akwai shugaban majalisar malamai na jiha a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da mataimakinsa a Sheikh Bashir Umar Kashere da sauran malamai dai wanda suke gabatar da wazuka da kuma darussa irin wayannan, duk suna ɗaya daga cikin malaman da malam ya karatu gabansu har ya samu wannan guzuri da zai gabatar mana. Zan dakata a nan. Malam, muna fata Allah shige masa gaba. Malam, Allah ya tsare harshenka daga tuntuɓe, Allah ya sa ka yi daidai, kuma Allah ya amfanar da mu game da abin da za ka karantar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
So da Allah muna ba jama'a shawari cewa dukkan wayoyi a sa a silent, a sa waya don Allah a silent.
Ina jin ka. Wa alaikum salam, ina jin ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna miƙa godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan ainihin masallaci mai albarka a wannan ainihin gari mai albarka domin gabatar da ainihin wato darasi wanda malumanmu suka ainihin ɗora mu, mu zo mu ainihin kwaikwayi irin waɗannan ayyuka a gabansu, wala Allah insha Allah wata rana muna cikin masu ainihin yi. So sai muka amsa wannan kira da babban murya, muka kuma yi biyayya ba don mun kai ba. Muna fata malam Allah ya saka da alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga ainihin shugaban majalisar malamai na ƙasa wanda yake jagorantar wannan tafiya mai albarka. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimaka wa malam da shi da mataimakansa gaba ɗaya. Sannan muna ainihin addu'a ga ainihin shugaba na ainihin admin na ƙasa da mataimakansa gaba ɗaya na wannan ainihin tafiya mai albarka. Muna fata Allah ya taimaka masa da ainihin ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da ire-iren waɗannan ayyuka. Shugaban agaji na ƙasa, muna masa ainihin addu'a ta alkhairi akan yadda yake tsaye akan waɗannan ainihin ayyuka. Idan muka sauko wannan jiha ta mai albarka, a gurguje muna addu'a ga shi malam wanda kullum yake tsaye ga irin waɗannan ayyuka sun ainihin gudana sun kuma tafi, da shi da mataimakansa gaba ɗaya muna musu addu'a ta alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya taimaka, Allah ya yi jagoranci. Idan mun koma ɓangaren ainihin admin, muna ainihin ma shugaba na admin Alhaji Baba Mai Akuya addu'a ta alkhairi, yadda ake jagorancin al'umma kullum sai dai a yi ta cewa Allah ya albarka, Allah ya albarka. Sannan shugaban agaji na ainihin jiha muna sa shi a cikin wannan ainihin addu'o'i na alkhairi, yadda yake runguman ainihin jami'ai na tsaro na wannan ainihin ƙungiya, kuma komai na tafiya ba tare da wata matsala ba. Allah ya saka da alkhairi. Wayanda suke gudanar da wannan ainihin aiki mai albarka, muna ainihin sa su a cikin ainihin addu'o'inmu, musamman wannan kwamiti wanda ke ainihin ƙarƙashin shi coordinator. Muna fata Allah ya taimaka, Allah ya ainihin sa sakayyar wannan shine aljannar Allah. To a gurguje, ganin lokaci ya tafi, kuma mu ba mu fara a daidai lokacin da aka ainihin ba mu ba saboda an samu ainihin matsala. So wannan ne muke ga kila lokacin namu zai dan canja kaɗan. To la ba'asa. To alhamdulillah. So ga ainihin 'yar takardar da nake so ainihin gabatar a gaban malumana, wanda kuma ina alfahari da haka, zan gabatar da abu ne a gaban malumana, wanda kullum ɗalibi in zai gabatar da abu a gaban malumansa to zai zamo da ƙarfin gwiwa. Yeah? Saboda haka koyo ne insha Allah, kuma in zai koya a gaban masu koyar da shi baya shayin wani abu. Sannan za a yi haƙuri, wasu abubuwa ɗin za mu karanta mu ɗan wuce, mu ɗan dubi wasu point point da sauransu, saboda ganin lokaci ya riga ya tafi, saboda ainihin a tafi daidai da tsarin da aka ainihin tsara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-amanata imtihanan lil insan liyarfa bidhalika darajat al-umana wa yakhfida biha al-kha'una al-ashqa وجعل ثواب أداء الأمانة الفوز بخيري الدنيا والآخرة. والصلاة والسلام على صادق الأمين سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورحم الله الأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Muna miƙa godiya ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sanya amana ta zamo aba ce ta jarrabawa da Allah ya dora ba dan adam, sannan kuma dan adam din ya ainihin ɗauke ta. Muna cikin wanda suka ɗauki wannan ainihin amana. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ainihin alayensa da sahabbansa da masu ainihin koyi da shi har zuwa tashin alkiyama. Allah sa muna cikin waɗanda za su ainihin sauke wannan ainihin amana lami lafiya. وبعد، فهذه المقالة الموجزة بعنوان أهمية الصدق والأمانة في المجتمع المسلم، وهي عبارة عن تنفيذ طلب صادر عن منسق اللجنة إجراء المسابقات القرآنية تحت هيئة الدعوة والإرشاد التابعة لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة التي أسسها المرحوم الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، المركز الرئيسي جوس، فرع ولاية غومبي، بولاية الشيخ حمزة آدم عبد الحميد، رئيس مجلس العلماء بالولاية.
Wannan ainihin takarda tamu tana da ainihin wato darussa ne da za mu gabatar guda ainihin biyu bisa ainihin umarnin malam da majalisarsa, riƙon gaskiya ainihin da amana, wanda kuma malam ya ainihin umarci su wa'annan ainihin kwamiti su rarraba wa'annan darussa. Sai kaddara ta ainihin kaddarto aka dora min wannan darasi wanda yake mai nauyi, ba dan umarni irin na shugabanci ba da ba zai yi ainihin ce zan iya mika shi ba, saboda yana da fage wanda yake mai ainihin faɗin gaske. وقد قسم الباحث المقالة إلى قسمين: قسم تناول فيه الصدق والأمانة، والآخر تناول فيه الأمانة وأهميتها. أرجو أن ينفع الله بهذه المقالة جميع المسلمين. الصدق، تعرف الصدق، su تعريف الصدق لغة واصطلاحا. Wannan duka insha Allah na wanda duk suka abin nan za a je a karanta, kuma kamar yadda mallam yake cewa fefofin za su yi tasiri, to saboda haka ba za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya ba. الصدق تعريفه عند العلماء هو قول الحق ومطابقة الكلام للواقع. وقد أمر الله تعالى بالصدق فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الصدق ضد الكذب، والصدق منجاة، وهو أول ضروب الخير وصفة المؤمنين والأنبياء والصالحين. وقد امتحد الله سبحانه وتعالى الصدق وذكره في أوصاف أهل الجنة وأمر الناس به، كما جاء في العديد من الأحاديث الشريفة التي تحث على الصدق، لأن فيه من الخير الكثير. وأخبر عنه الرسول صلى الله عليه الصلاة والسلام بأنه طريق للبر. ومن المعروف أن محمدا عليه الصلاة والسلام عرف بأنه الصادق الأمين. والصدق هو أهم خلق قد يتحلى به المسلم، وذلك لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Wato gaskiya ita ce kamar yadda tun jiya malamai suke mana ainihin bayani, wato faɗin gaskiya ko aiwatar da ainihin gaskiya kuma ya dace da abin da hakan yake, a faɗi abun kuma a samu ainihin haka ne, wannan shi ne ainihin gaskiya. Ko a wani baki in gaskiyar ta fito aka je aka samu bai dace da abun da aka faɗan ba, to bai karɓi ainihin sunansa na ainihin abin nan gaskiya ba. Sannan Allah ya yaba ainihin masu gaskiya a wurare da dama, yake cewa wayanda suka yi imani, ya ku wanda kuka yi imani, ku faji tsoron Allah, sa'an nan ku kasance tare da ainihin masu gaskiya. Ku zama kuna tare da ainihin gaskiyar, kuna ainihin aiki da ita lailan wa naharan. Allah ya yaba gaskiya wurare waɗanda suke masu ainihin daman gaskiya Alƙur'ani. Sannan akwai anwa'u sidiq fil Islam, nau'ukan da mutum za a ce dole ne ya zama akwai gaskiya a cikin ayyukansa a wayannan gefen. Na farko, as-sidqu ma Allah, wa zalika bi ikhlasil a'mali kulliha lillah. Gaskiya tare da Allah, me ake nufi da wannan? Shine yin ikhlasi a duk aikin da mutum zai yi. Wannan shine yayi gaskiya tsakaninsa da Allah. Amma duk ayyukan da zai yi in ba ikhlasi, to bai yi gaskiya tsakaninsa da Allah ba. Wa sadiq, yani sidqu ma Allah. الدين الإسلامي يفرض على المسلم أن يكون صادقا مع الله وصادقا مع الناس وصادقا مع نفسه، وقد وضحه العلماء كالآتي. Ga nan al'ati ɗin: الصدق مع الله، وذلك بإخلاص الأعمال كلها لله، فلا يكون فيها رياء ولا سمعة. فمن عمل عملا يخلص فيه النية لله، لم يخلص فيه النية لله، لم يتقبل منه عمله. Wato duk wanda ya aikata aiki ba ikhlasi, ba za a karɓar masa wannan ainihin aiki nasa ba. Wannan kenan a gurguje. Na biyu, as-sidqu ma'an nas, fala yakzib. Gaskiya tare da mu'amalar mutum da mutane. Lokacin da mutum zai ainihin mu'amala da mutane, to yayi mu'amala da su bisa gaskiya, yadda zai zamo ya samu nasarar duniya da lahira. Wancan kan mun ji gaskiya tsakaninsa da Allah, dole ne ya zamo aikinsa akwai ikhlasi, in babu an samu matsala. As-sidqu ma'an nas, fala yakzibu al-muslim fi hadisihi ma al-akharin. Kar mutum ya zama kullum mai ƙaryaci ne tare da ainihin ƴan uwansa, har a ma shaida shi da wannan ainihin ƙaryar. Don yi haka bai zama ya sauke wannan nauyi na sidqu ma'an nas ba. Wa aidan muwafaqatu adh-dhahir ma'a al-batin fi aqwalihi wa af'alihi. Idza lam yakun kadhalika kana min alamati an-nifaq. Wa ruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ayatul munafiq thalath: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utumina khana.
To kenan idan har bai zam ya yi gaskiya tsakaninsa da mu'amalarsa da mutane ba, to zai karɓi wannan ainihin sifofi da aka sifanta a cikin ainihin wannan hadisi, cewa abu guda uku suna daga cikin alamu na ainihin mai alamu na munafurci. Idan yana magana ƙarairayi suna shiga ciki, idan aka yi alkawari din shi ya saba, idan aka ba shi amana ita kan ba labarinta. Saboda haka ya samu ainihin matsala saboda mai, saboda rashin gaskiya ya sifantu da wa'annan abubuwa. Idan ɗaya daga cikin wa'annan ya same shi ko ya samu ɗaya daga cikin wa'annan, ya zama yana ainihin yana da wata hasla, yana da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafukai. Idan ya hada su gaba ɗaya kuma, to ya zama munafiki wanda ke ainihin kali, sai Allah tsare mu. Sai sidqu ma'an nafs, mutum ya zama yana da gaskiya ya shi ya kansa ɗin tsakaninsa da kansa. Fal muslim la yani as-sadiq la yakhda'u nafsahu. Musulmi na gari baya ha'intan kansa, baya yaudaran kansa. Ha'intan kai ne Allah ya turo ka wannan duniya domin ka zo ka ainihin bauta ma Allah, ka zo ka rungumi wani abu wanda ba shi ba, ka ha'inci kanka. Saboda haka a nan ka ɗauki sifa irin ta ainihin mai ta ainihin ƙarya. Sai ke cewa wa ya'tarifu bi uyubihi wa aqta'ihi wa sahihuha. Sannan kullum mutum ya zama zai iya ganin laifukansa da kurakuransa kuma ya gyara. Wannan shi ainihin yayi gaskiya tare da ainihin kansa. Kullum mutum ya zama mai gyara ainihin kurakuransa, mai gyara al'amuransa na rayuwa, to alhamdulillah ya zama as-sadiq. Fa huwa ya'lam anna sidqa tariqun najat li qawlihi sallallahu alaihi wasallam: da' ma yuribuka ila ma la yuribuk, fa innal kadhiba riba wa sidqa dumanin. Ahmad wa Tirmidhi wa Nisa'i. Wannan hadisi hadisi ne wanda sau da yawa ana ainihin karanta shi kullum. Abinda duk kaga baka ainihin gamsu da shi ba, babu gaskiya a ciki, to ka bar shi. Hatta ma wanda kake kokonto, ka bar shi, ka koma abinda baka ainihin kokontonsa, don ka riga ka sifatu sifa wacce take ainihin ta me, ta ainihin gaskiya. Sai na huɗu, asidiqul hadis, ya zamo maganar da mutum zai yi ainihin magana ce wacce take mai kyau, magana ce ta gaskiya. Fal muslim yaqulu ma ya'taqi wa in kana fi imanihi shay'un min an-nifaq, wa illa kana fi imanihi shay'un min an-nifaq. Wa min as-sidq al-hadith alla yuhaddisa al-insan bi kulli ma sami'a, wa bihasbi al-mar'i kadhiban ay yukazziba bi kulli ma sami'a. Saboda haka mutum ya zamo magana da zai yi da ƴan uwa, to ya zamo yana ainihin ƙoƙarin duk abin da ya faɗa, ko an bibi wannan abun, insha Allah za a samu ainihin gaskiya ne. Wannan na ainihin huɗu daga cikin ainihin suwar na ainihin gaskiya. Sai kul mu'amala, dole ya zama mutum yana da kyakkyawar mu'amala tare da ainihin al'umma, mu'amala ta dukiya, mu'amala ta amana, mu'amala ta walaha suwar adida. Sidiqul bai'i wa shira, wajen gaskiya wajen saye da sayarwa, zamo kana da ainihin kyakkyawar mu'amala da mutane, kana da ainihin abin nan faɗan gaskiya a harkar ka ta saye da sayarwa. Yake cewa akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahumma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhiba muhiqat barakatu bai'ihima. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu ciniki guda biyu, mai saye da mai sayarwa, yake suna da zabi ma dama ba su suka riga suka rabu a inda suka kulla wannan cinikin ba. To sai ya kawo yake cewa lalle ita gaskiya, fa in sadaqa, in suka yi gaskiya a cikin cinikinsu, mai saye ya saya gaskiya, mai sayarwa ya saya gaskiya da kuɗi mai kyau, mai saye saya, mai sayarwa ya sai da kaya mai kyau daga saman buhu har ƙasansa ba matsala, ko kwando ne na tumatir daga sama har ƙasa ba wata kwaliya da ake sawa sama, suka yi abinsu wanda yake mai kyawu, kowa akan tsari, to irin wannan ciniki Allah zai masa albarka. Idan ko aka canja haka, kai sai ka zo ka sa abubuwa kyawawa, ana ce musu wai masu jan hankali a kasuwa, ko tumatir ne aka sa manya a sama, ko albasa ne, ko dankali, ko waye, to in kai haka to za a samu kila kai kuma za ka yi karo da shi, shi kuma kuɗin fojar ya taho da su. Sai ka zo ka sayar masa, ka je kana duba kuɗi, ka je za ka canja, sai a ce kuɗin ba masu kyau ba ne, ba masu kyau ba, ya aka yi wannan tsinin ne? To tsinuwar dama kai ka neme ta tun farko, domin kai ne baka tsara kayanka ba, sa'an nan kai ma abun ya zo ya ainihin same ka. Wannan kenan. Fadlu sayyiq, falalar riko da gaskiya, su ma ga sunan a gurguje kamar yadda tam ibn namu yake. Asnallahu ala sadiqina bi annahum humul muttaquna ashabul janna. Allah ya ainihin me ya yaba ainihin masu gaskiya.
Cewa su ɗin nan su ne masu tsoronsa kuma su ne ‘yan aljanna. Jaza'an lahum ala sidqihim. Fa qala alquran: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zawi al-qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil was-sa'ilina wa fi ar-rikab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. ‘Yan uwa, muhallu shahid da kawai za mu duba a wannan aya shine da aka ainihin ce ba wai ita ce kawai da'a ko biyayya ko bauta mutum ya kalli ainihin gabas ya ainihin yi sallah ba, sai aka lissafa mana ababe ga ɗaya ɗai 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 ɗai, sai aka zo daga ƙarshe wanda ake so a ba mu ainihin muhallu shahid ɗin, sai aka ɗora wa wa'annan abubuwan masu gaskiya su ne masu aiwatar da su, babu wata ainihin matsala. Sai Allah yake cewa ulaika humus sadiqun wa ulaika humul muttaqun. Daga sanda aka samu sidiq, sannan takawa ta ainihin shigo. Wannan kenan. Saboda haka wannan gaskiya ta samu ainihin, wato riko ga gaskiya ya samu yabo wanda ke mai ƙarfi da aya ta ainihin Alqur'ani. A gaba malin yake ce mana, ya sai kawo mana aya, yake cewa qala subhanahu wa ta'ala, qala Allah: hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, lahum jannatun tajri min tahtihim al-anhar khalidina fiha, radiyallahu anhum wa radu anhu, dhalika al-fawz al-azim. Wayannan duk dai ayoyi ne wanda suke ainihin ƙarfafa mana cewa ainihin gaskiya ita ce ainihin rayuwa mai kyau, wanda ya sifantu da ita zai rayuwa mai kyau duniyarsa da ainihin lahira. Don tashin alkiyama za ce wannan rana ita ce ranar da masu gaskiya gaskiya su za ta amfani, saboda in ka je kiyama ba gaskiya, to daga nan kuma an samu matsala. So ashe gaskiya tun daga duniya za ka ɗabbaka komai ka tsoro a kai domin ya amfane ka gobe kiyama. Sannan na huɗu ya ce as-siddiqu tumanina, yana daga cikin me, daga cikin ainihin fada'ilu sidiq akwai sa nitsuwa. Sai mutum ya ji hankalinsa akwai ce yana bai da wani rashin nitsuwa. Saboda mai? Saboda duk abubuwan da zai aiwatar da su, yana aiwatar da su bisa ainihin gaskiya ne. Saboda haka mai gaskiya kullum ne tsatse ne, mara gaskiya kuma wallahi kullum hankalinsa a ainihin tashi ne. So a gurguje, samaratu sidiq, gajiyar da ainihin gaskiya take ainihin barwa al'umma, wanda idan ka duba za ka ga kuma tabbas in dai al'umma ta yi gaskiya, wayannan gajiyar za ta biyo baya. Husnul aqiba li ahlihi fi dunya wal akhirah, liqawlihi sallallahu alaihi wasallam: inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Ita gaskiya takan gadarwa masu ita wato kyakkyawan ƙarshe a rayuwa. Insha Allah ba za a zamo da na sani a daura da ainihin rayuwa ba in dai an riƙe gaskiya. Saboda me? Saboda ita gaskiyar tukuna ita ce take jagorantar mutum zuwa ya zamo birru, ya zamo mai bautan Allah, ya zamo mai yi wa Allah biyayya, ya zamo mai cika dukkan ayyuka na ibada. In babu gaskiya, birrun baya zuwa ya zauna, ba zai zaunu ba, saboda bai zai zaune a wajen wanda yake da ha'inci a rayuwa. Na biyu, sana'un ala ahli fi dunya, li qawlihi ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan ya riga ya gabata. Sannan na uku, as-sidiqu aqibatuhu khair. Karshen sa shi gaskiya, insha Allah durrin tsi ƙarshen sa alkhairi ne, da qawlihi ta'ala: falau sadaqullaha lakana khairan lahum. As-sidiqu najatu li sahibihi, kama fi qissati Ka'ab ibn Malik lamma takallafa an ghazwati Tabuk. Gaskiya tabbas ita ce abin tsira ga ainihin mai ita. Ko da za a iya samun wasu matsaloli, in karki gaskiya, insha Allah za ta fi da kai kowace matsala, kamar yadda Ka'ab ya samu kansa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ainihin wani yaki da cikin yakuwa, Ka'ab bai samu ya je ba, da wasu ainihin kaɗan daga cikin ainihin sahabbai. Saura suka faɗi wasu abubuwa da za su samu su sulale, ba su ainihin abin nan ba. Ka'abu ya ce gaskiya ni ba zan iya yaudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zan masa ainihin ƙarya ba. Me yasa ka je ba ka je ba? Ce ban samu zuwa ba ne. Saboda haka bai ba da wani uzuri ba. Wannan sai ya zamo an samu ainihin yani sosuwa a ainihin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da haka, har Ka'abu ya shiga wani yanayi irin na me, irin na ainihin tamkar a ce takunkumi, amma yana nan yana riƙe da ainihin gaskiyarsa. Yace insha Allah Allah zai ainihin me, Allah zai ainihin warware masa wannan, kuma Allah zai wanke shi.
Kuma haka abun ya ainihin faru, Allah ya warware, ya wanke ainihin Ka'abu. To ashe kaga kullum ka riƙi gaskiya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai ainihin me, zai warware maka kowace ainihin matsala. Wannan kenan. Sai abin nan na biyar, at-tawfiq li husnul katima. Insha Allah, duk wanda ya riƙi gaskiya, Allah zai masa wato dacewa da cikawa wanda yake mai kyawu a ƙarshen rayuwarsa, insha Allah. Sannan na gaba, asar as-sidiq fil mujtama. Wayannan abubuwa, idan mutane suka riƙi gaskiya, to za a ga samu wayannan asar ɗin a tsakanin al'umma. Idan wato abubuwan da za ita guraben da gaskiya za ta ainihin samarwa al'umma. Na ɗaya da na biyu da na uku na huɗu, kamar yadda muka ainihin faɗi, intisharul mahabba wa tasamuhu bainal afrad al mujtami. Za a wayi gari inda mutane suna aiwatar da gaskiya, to za ka ga mutane masu ƙaunar juna ne, masu son juna ne, saboda gaskiya suke yi tsakaninsu, ba wani yaudara, ba wani ha'inci. In ka ga aka ginu akan gaskiya, to wallahi za ga al'umma komai nasu na tafiya kuma da ainihin albarka. Taqaddumul mujtama wa tamasukihi wa wusulihi ila darajatin mutaqaddima ma'a an-najahi wa ta'alluq. Sannan kuma za a ga su al'umma za su samu ci gaba mai daman gaske. Allah zai fifita su, wayanda suka riƙi gaskiya Allah zai fifita su akan wayanda ba su riƙi ainihin gaskiya ba. Wannan ainihin ƙungiya mai albarka, yadda ainihin malamai na wannan ainihin tafiya mai albarka suka ainihin riƙi gaskiya, suka ɗora ainihin al'umma akan ainihin gaskiya, wannan ne yasa kullum ainihin wannan ƙungiya mai albarka sai ƙara ci gaba take, kuma sai ƙara albarka take. Idan da ba gaskiya a wannan al'amarin, to da ba labarin ita ainihin ƙungiyar. Allah ya taimaka malamanmu akan jagorancinmu akan gaskiya. Tasisul alaqat yani mabniya ala qawaidin matin min as-sidq wa al-ikhlas bayna al-mujtama'at al-alamiyya al-mukhtalifa. التخلص من كل المشاكل والخلافات المنشورة في المجتمع. Za a ga duk ababen da mutane suka zauna suka ainihin kirkiro shi domin su samu su ci gaba a bisa gaskiya, kamfanoni ne, menene da dai sauransu, in dai gaskiya ta jagorance su a wannan abubuwan, to za ga yadda abubuwan za su na ta tafiya. Sannan kuma za ka ga dukkan wasu matsaloli da ake tinkara a zamanance a rayuwa, in dai an riƙi gaskiya, za ka ga wa'annan mutane Allah ya cire su daga wa'annan abubuwa ɗin. Aqwal an ahmiyatu sidiq, hikam wa aqwal an ahmiyatu sidiq. Kamar yadda na faɗi, za mu yi haƙuri saboda lokacin namu takaitacce ne, kuma mun ɗan samu tsaiko wajen ainihin farawa a wasu abubuwan. Alhamdulillahi, na san dai insha Allah za a je a ɗan nazarta su a gurguje. Allah kuma ya taimaka. Lisidiki ra'iha, daga cikin kalmomi, maganganu na masu hikima suke cewa, lisidiki ra'iha la tushammu bil unuf. Gaskiya tana da ƙanshi wanda ba a hanci kawai ake jin wannan ƙanshin ba. Ana fahimta? Komin tsadan turare da ka sa, idan kai makaryaci ne, ka sifantu da ainihin ƙarya, kana shigo al'umma ba turaren za a ji ƙanshinsa ba, halinka irin na ƙarya za a yi ta kallonka da shi. Sai a wayi gari ga ka da ainihin turare, to sai a wayi gari kuma wari kake yi. Saboda haka ashe gaskiya ƙanshinta wato har daga zuci take ainihin fitowa, sai ta zo ta mamaye ainihin mutum gaba ɗaya. Idan mai gaskiya ya shigo al'umma, so sai ya zamo bai sa turare ba, yana shigowa tamkar wanda ya sa turare ne, domin gaskiyar sai turarensa. Aqwalul hukama. Sannan malam yake cewa izra'i sidika war rasana tahsudu sika wal amana. Ka shuka gaskiya, ka inganta ta, ka gyara ta, sai ka girbi yarduwa a wajen mutane da kuma ainihin amana. Ma dama ka shuka gaskiya, to zaka girbi karbuwa a wajen ainihin al'umma. Amma in baka shuka gaskiya ba, to ba za ka girbi karbuwa ba. As-sidqi huwa an taqula al-haqqa fi waqtin la yunjika illa al-kadhib. Gaskiya ita ce ka faɗi, ita ce wato ka faɗi abu wanda ba abin da zai iya tsirar da kai a lokacin da kake ciki sai ƙarya, kuma ka faɗe shi, ka zauna lafiya tare da Allah, shi ake cewa ainihin gaskiya. An taqula al-haqqa fi waqtin la yunjika illa al-kadhib. Ka faɗi gaskiya a lokacin da ba abin da zai iya kuɓutar da kai sai ƙarya. Ai Ka'abu da ya yadda, da ya faɗi ƙarya ya kuɓuta kamar yadda wa'incan suka kuɓuta.
Amma da ya riƙi gaskiyar ya faɗe ta, ya kuma tsaya a kai, Ka'abu Allah ne ya wanke shi. Saboda haka a lokacin da ba ƙarya yi wa manzon Allah ba kamar yadda saura suka yi, da ba zai samu ainihin mai kuɓuta da wuri ba, amma sai Allah ya wanke shi har ya zama yana da wata kima ta musamman a wajen manzon Allah tsakanin waɗannan sahabban. As-sidqu mislu khaydu misbaha idan qada'a tanasara kull fada'il al-mar. Ita gaskiya tamkar igiyar carbi ne, idan ta riga ta tsinke, ma'ana mutum ya zan bayi da gaskiya, to tanasara duk wayannan ainihin carbin zaka surum sun zube ko, to zaka duk kimarka da duk darajanka, in dai babu gaskiya to duk darajar sun riga sun zube, baka da kima, baka da daraja. An ganka sai ta wannan makarshewa zai yadda da shi, in bashi ne babu kai, in ma mu'amala ta kasuwanci babu, in ma duk komai da ka riga ka sani. Sai malai ke ce mana na biyar, as-sidqu matiyatun la tuhliku sahibuha wa in asarat bihi qalilan, wal kadhibu matiyatun la tunji sahibuha wa in jarat bihi tawilan. Gaskiya wato ƙarya, gaskiya dabbar hawa ce wanda ba ta halakar da mai ita, ko da ana tafiya dai ana ta tangani ana ta tuntube, insha Allah za a wuce inda aka sa gaba. Amma kaga ƙarya, komin gudunta komin tafiyarta da take yi, to insha Allah ba ta tsirar da ainihin mai ita, za ta je ta ainihin wato jefar da mutum. Kana riƙe da mota misali, kana tafiya, tunda ya sifanta mana da dabba, mu kuma bari mu sifanta da abubuwan da muka fi amfani da shi. Yanzu idan motar ka tana dan tana tafiya, lallai yani tayu komai da sauransu, amma an samu akwai matsala na alignment, sai dai ana ta lallaba, insha Allah ba zai hana daga can ka zo har nan Gombe abin nan ba. In yazo sai ka ji layin yan alignment, sai wani ya zo ya wuce ka da gudu, ta wannan mota lafiya ce ka ai irin wa'annan motoci ai kaza kaza da sauran, sai ka je can gaba sai ka samu ya tayu sun fashe. Kaga taka kuma a haka a lallabawan zaka zo da an zo an duba alignment din kawai shi ke ta al'amur, babu wata ainihin matsala. Saboda haka duk gudun ainihin ƙarya, duk kyawunta, to ba ta tsirar da mai ita. Kuma gaskiya duk yadda aka shiga hanya da tuntube da waye-waye, za a fita ainihin lafiya. Saboda haka a riƙe ta insha Allah. Sai malai yake ce mana, man wada'a nafsahu mawadi at-tuhma fala yalumanna illa nafsahu. Duk wanda ya ajiye kansa wuraren da za a iya tuhumarsa, ma'ana duk wanda ya mai da kansa makaryaci, to fa in kana faɗin maganganu ba a karɓar su, karka tuhumi kowa, saboda ka faɗa an je ba ta yi aiki ba, ka taɓa faɗa aka je wancan ma aka samu ƙarya ne ka sa. To duk abin da zai iya faruwa da makaryaci, kar ya zargi kowa, ya zargi ainihin kansa. Mutum ya je mashaya ya je zauna, sai ya ce a ni fa na zo wajen abokina ne, kuma da kowa ga kwalba ainihin a gabansa, ba abin da za ka yi ka wanke kanka. Man wada'a nafsahu mawadi at-tuhma fala yalumanna illa nafsahu. Qala as-sidqu fi wahati ash-shi'r. Fage mawaka ma basu bar waƙa a gefe abin nan gaskiya ba, sanda suka tsaya suka mata ainihin waƙe wa'anda suke masu daman gaske. Kaɗan daga ciki ga Muhammad ibn Abdullah yana cewa, izal mar'u aqta'ahu salasun fabi'hu walau bi kaffin min ramadin, salamatu sadrihi wasidqu minhu wa kitmanu sara'iri fil fuadi. Idza al mar'u aqta'ahu salasun, idan mutun ya felin din abu uku suka yi felin ɗinka, baka tare da su, suka yi bankwana da kai, to fabi'uhu, ka sai da wannan mutumin, walau bi kaffin min ramadin, ko ka samu cikin tafi na toka, ko yani a baka kawai ka ba da wannan mutumin, yafi wannan tokar tafi ma alkhairi akan wannan mutumin. Wani mutum ne wanda tafin hannu ɗaya na toka ya fi shi ainihin tasiri? Shine wanda yake ainihin makaryaci, shine wanda ainihin ya rasa wayannan abubuwa guda nawa? Guda uku wanda ya felin nasu. Salamatu sadrihi, bai da ainihin lafiyayyen zuciya, wato baya nufin kowa da alkhairi, baya zaton kowa da abu mai kyau, ya rasa wannan. Wasidiqu minhu, akwai gaskiya ma daga cikin wayannan abubuwan da malai yake so ya kawo mana, bai zama mai gaskiya ba. Wa kitmanu sara'iri fil fuadi, sanan ko baya koye dukkan abubuwan da aka yi sirri da shi a wajen mu'amala ta kasuwanci, mu'amala, duk mu'amalat, duk sirrin da aka yi da shi a yau ana fita kuma za a ji wannan. In an rasa wayannan abubuwa, a ainihin rabu da mutum kawai, ba mutum ba ne. Qala Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi: kazibta wa man yakzib fa inna jaza'ahu idza ma ata bisidqi alla yusaddaqa. Idza urifa al-kazzabu bisidqi lam yazal lada an-nasi kazzaban wa in kana sadiqa.
Yace kai ƙarya, duk kuma wanda ya zama maƙaryaci, sakayyarsa ita ce ko da ma zai zo da gaskiya, zama ata bi sidiki lam yusaddaqa ma yusaddaqa Allah yusaddaqa. Idan dai mutum kullum al'adarsa ƙarya, to wallahi wata rana gaskiyar zaka zo ka faɗe ta, ba za a karɓe ta ba. Kaga kenan an wahala. Saboda me? Saboda abubuwan da kai na ƙarya sun zo sun lalata maka, yau gaskiyar ta kama ba ta da amfani. Sannan kuma iza urifa al-kazzabu bil kazib, idan aka riga aka san mutum da ƙarya ladan nas, a wajen mutane, lam yazal ladan nasi kazzaban wa in kana sadiqa, ba zai gushe makaryaci ba a wajen mutane ko da gaskiya yake amfani da ita. Wannan a gurguje kenan ainihin abin da ya shafi ainihin gaskiya. Sai kuma kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi magana ainihin a kansu na ainihin amana. Na farko akwai tarifin amana wanda ba matsala akai kamar yadda aka riga aka sani lugatan wasu ilahan. Sannan kuma akwai targhib na ainihin amana wanda za mu yi magana a kansa shi ma ainihin kaɗan. Targhib a wajen ainihin amana, Allah maɗaukin sarki ya buga mana ainihin misali a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda za mu tsallake wasu ainihin ayoyi da wasu hadisai, mu koma akan ainihin ayar da ta yi magana akan Annabi Musa alaihi salam lokacin da ainihin ya fuskanci ainihin Madiyana. Banda amana da gaskiya, ba abinda ainihin ya haifar wa Annabi Musa alaihi salam samun ainihin nasara a inda ainihin ya fuskanta, domin garin da aka ainihin haife shi ya tsinci damuwoyi daban-daban. A can in muka duba can wajen peji na baya da Allah ke cewa: Bismillahir rahmanir rahim, walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil, walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun yasuqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani qala ma khatbukuma qalata la nasqiya hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir فسقى لهما ثم تولى إلى ظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا، فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تكف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. A gurguje, wannan ainihin aya tana nuna mana duk wanda ya riko da gaskiya, insha Allah Allah zai masa ainihin mafita. Duk wanda ya riko da amana, Allah zai masa ainihin mafita. Me yasa aka kawo wannan ainihin aya a wannan ainihin amana? Saboda yani haka kuma yani wajen shayarwa da Annabi Musa alaihi salam ya taho Madiyana, dai abin nan ya samu jama'a suna shayarwa dabbobinsu, ga wasu yara mata guda biyu, yaran Annabi Shu'aibu, suna ainihin zaune a gefe. Yake tambayar su, me yasa ba za ku je ku ainihin shayar ba? Suka ce a yani ba za mu zo mu ba mutsu da maza ba, kuma baban mu tsoho ne, ba zai iya zuwa ya shayar ba, so sai mun bari duk masu shayarwa sun riga sun tafi, mu kuma ma zo mu ainihin shayar daga ainihin baya. Shine aka ce akwai wata rijiya a gefe, wata ainihin babba wanda ya kai mutum 40 suke buɗe bakin rijiyar. Ya je buɗe kawai ya shayar musu, ya koma gefe ya roki Allah, yake cewa ya Allah, ina ainihin cikin yanayi na damuwa, ina bukatan ka sauka min da alkhairai, ya Allah ka mun kaza, ka mun kaza. Lokaci kaɗan Annabi Musa alaihi salam sai ga ɗaya daga cikin su ta dawo ta kirayi Annabi Musa akan cewa babansu yana so ya je don a masa sakayya akan aikin da ainihin yayi. Sa'annan kuma shi aikin da yayin nan ba ya yi shi ne don a bashi ainihin lada ko don wani abu ba. To amanar da aka gani a wannan wurin da ta ce baba, wannan mutum yana da ƙarfi kuma yana da amana. Farko buɗe kofan wannan marfin rijiya, na biyu kuma suna tafiya da wannan ainihin yarinyar, tana gaba yana bi. To sai aka ce iska na ɗan kaɗa ainihin zaninta haka, sai ke cewa ta dawo bayansa, ta sufanta masa hanya har ainihin su isa. Wannan guda biyu sai ta ce lalle mutumin nan ga ƙarfi ga kuma baba yana da amana, a yi yadda za a yi a ga mutumin nan ya muna nan muna ainihin tare da shi. To kenan malamai sai suka kawo a cikin maganganu cewa mallam yakul lahu ra'su malin falyattakiz al-amanata ra'sa malihi, wanda duk bayi da jari ya riki amana ta ishe shi jari. Idan ka zama mai amana, to kowa zai zama yana mai son yayi mu'amala da kai. Kowa na so ya baka ainihin dukiya, ya ga ainihin ka tafiyar da dukiyar ba tare da wata matsala ba. Kowa yana mai gaskiya yana so ya saka a ofis, saboda ya san a ofis din ba za a samu ainihin damuwa ba. Annabi Musa alaihi salam sai ya bar ainihin garinsu, bai taho da ainihin komai ba illa wannan gaskiya da amana. Amma kafin ya bar wannan garin, ya bar ainihin garin da iyalai, ya bari da ainihin tumaki da awaki, ga jari ga komai, ya koma ainihin ƙasarsu. Saboda haka gaskiya da amana ita ta haifar masa da wannan.
Saboda haka har yau, har gobe, har tashin alkiyama, in ka riki ainihin amana jari, to ya ishe ka ainihin jari. Amma duk jarin ka in ba amana kuma, wata ran zai tashi ka rasa kuma samu wanda zai ainihin rungume ka. Wannan kenan. Sai kwadaitarwa akan ita amana a ainihin a sunnance. Wancan mun yi a ayoyin Alqur'ani. Daga ciki targhibu fil amana fi sunna annabawiyya, shi ma za mu karanta ko ɗaya ko biyu sannan mu abin nan. An Abbas ibn an ibn an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qal: akhbarani Abu Sufyan أن هرقل قال له: سألتك ماذا يأمركم، فزعمت أنه يأمر بالصلاة والصدق والعفاف والوفاء بالعهد وأداء الأمانة. قال: هذه صفة نبي. Lokacin da ainihin Abu Sufyan Hirkal yake tambayansa lokacin da suka bi ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun kamo su shi da sahabban da suka je za a kamo su a cutar da su da dai sauransu. Hirkal yake tambayansa, me yake gaya muku ne? Shi Abu Sufyan bayan ya musulunta ke ainihin wannan bayanin, yake cewa ga abin da na gaya masa, sai na ce masa yana sifanta, yani ya ce dole ne mu zamo masu lizimtan ainihin wato gaskiya, yana wuce mu da sallah da gaskiya da kamewa da cika alkawari da kuma ba da ainihin amana. Rikale ce, ah, to ai wannan kam sifa ce ta annabi, mu ma annabi mu da ya zo wannan su ne sifofinsa, saboda haka ba zan ba ku ainihin wannan ba, ka tashi ka ainihin bar wannan ainihin wuri din. To bayan Abu Sufyan ya ai musulunta, yana yawan maimaita wannan ainihin tarihi a matsayin ba da wannan ainihin a gefen abin da ya shafi harka ta amana. Wannan kenan. Sai kuma na gaba wanda insha Allah za mu ainihin abin nan ɗin shi, shi ma za mu ɗan summarizing kaɗan akan yake cewa an Ibn Abbas aidan qala: bainama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi majlisin yuhaddisu al-qawm, ja'a arabiyyun faqala: mata as-sa'a? فمضى الرسول صلى الله عليه وسلم يحدث، فقال بعض القوم: ما سمع ما قال فكره ما، يعني ما سمع، سمع ما قال فكره ما قال، بارك الله. وقال بعضهم: لم يسمع، حتى إذا قضى حديثه قال: أين أراه السائل عن الساعة؟ قال: ها أنا يا رسول الله. قال: فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال: كيف إضاعتها؟ قال: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gabatarwa ainihin sahabbai karantarwa. A cikin yayin karantarwar tasa yana yi, sai wani daga ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tambaya, tambayarsa kuma yake cewa yani abin nan, yaushe alkiyama za ta tsaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karatunsa har wasu suke cewa ya ji shi ya bar shi, saboda haka bai so a tambaya ba a yanzu. Wasu kuma suka ce a'a, yani bai ji ba ne. Ana cikin wannan, Annabi sanda ya gama darasinsa, abin da yake so ya karantar da sahabbai, saboda wani lokaci idan mutum yana gabatar da abu aka katse shi, in ya koma zai nemo wannan abun, abun yakan zama da wahalan ganowa. Da bayan Annabi ya gama sai yake cewa, wa yake magana akan abin da, wa ya tambaya akan maganar da ta shafi sa'a? Yace ni ne. Yake cewa yani sa'a, alamun tashin alkiyama shine ta hanyar da za a yi a gane su, idan aka yi watsi da amana, aka mai da ita ba komai ba, to lalle a tabbata alkiyama ta ainihin kusa. Sai yake cewa to yaya al'amarin yake? Yace kamar danganta abu zuwa ga wanda ainihin bai cancanci wannan abun ba. Idan haka ya faru, a me a saurari tashin alkiyama. Kawai da malamanmu suke mana bayani yanzu, kamar a wannan ainihin wuri mai albarka, danganta abu ne da wanda bai dace da shi ba, a ce mace ne za ta tsaya ta ba da lacca a wannan wurin. Haka ne ko ba haka wani? Kaga idan usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantazire as-sa'a. Wani ya taho daga ainihin me, daga garin su, wani ya taho ina, za a zo a saurari a Sheikh Hamza Adam Abdul Hamid, za a saurari mataimakinsa wa'azi na jiha ko wata lacca ta musamman. Sai aka samu mace da take cewa innal hamdalillah, sai ga kowa wani na yin haka, wannan haka da sauransu. Saboda me? Saboda an yi isnadil amri ila ghairi ahlihi. Kuma haka ne idan ya zamo aka ce za a tafi wurin yaki, sai aka ce to waye komanda? Sai aka ce eh, ga ta can Zainabu ce, Zainabu ce komanda. Eh, to za ka ga da yawa duk kowa ba zai je yaƙin ba, saboda ya san yaƙin nan aka je, in dai Zainabu ce komanda, wallahi ba za a ci nasara ba. Amma sai aka samu aka ce Abubakar ne yana can gaba, kaga an yi isnadul amri ila ahlihi. Amma in Zainabu ce fa, an yi isnadul amri ila ghairi aini ahli, saboda wannan fakin ba nata ba ne. Zai iya kuma a samu nasara tunda an sata a fagen da ba nata ba.
Afwan. To saboda haka, sannan kuma sai yake cewa, abin nan, an Abdullahi ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: arba'un idza kunna fika fala yadurrannaka ma fataka min ad-dunya: sidqul hadith wa hifdhul amana wa husnul khulq wa iffatu tu'ma. Abu guda huɗu a gurguje, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka zama tare da mutum, to duk abin da ka rasa a duniya, wallahi kar kai bakin ciki. Su ne me da me? Ga sunan: sidq, gaskiya a cikin al'amuranka. To in ka samu wannan, ka samu riba. Kiyaye amana, kyakkyawar ɗabi'a, mu'amala, sannan kamewa wajen ainihin ƙoƙarin gano ina ne halal ka ci abinci wanda yake mai kyawu na halal ɗinka. A wannan wurin, wajen ainihin kyawawan ainihin ɗabi'u da halaye waɗanda suke nagartattu, akramakallahu, akwai wani wanda yake ya nemi mace ba musulma ba ce, ta ainihin musulunta, suka ainihin yi aure. Ita tana sha'awar musulunci nan ba kaɗan ba, amma daga ƙarshe shi ya wayi gari da asuba ita za ta tashe shi, ta ce masa ainihin tashi, tashi ka ainihin yi sallah. Sai ya ce mata, ni wallahi ka daina damuna. A dama kuma fa shi din ne fa ya je ya auro ta a dalilin ta musulunta su zo su yi aure. Daga ƙarshe aka zo aka ainihin samu me, aka ainihin samu matsala, shine yayi watsi da wannan ainihin ibada. Idan shugaban majalisar malamai na Kaltungo Local Government yana nan, ya san da wayannan abubuwan, har a zo a zauna da dai sauransu, ya ce shi kawai a daina ma damunsa akan wannan. To kaga kenan rashin ɗabi'a ta gari yasa wasu suke kyamatar addinin musulunci. Amma idan mutane suka sifantu da sifa ta gari nagartacciya, wallahi itan kawai ita ta ishi ainihin mutane ainihin da'awa. Akwai wanda kuma yarsa ta ainihin musulunta, wanda da bai ƙaunaci ta yi aure da wanda yake ainihin musulmi ba, amma da take ta samu musulmi nagartacce mai kyau wanda yake ya san addini, wallahi ya musu riko na mutunci na amana. Wallahi shi kansa yake cewa, wance, tunda nake haifan ƴaƴa ni ban taɓa haifan ƴa mai albarka irin ki ba, kuma na samu surki mai albarka na kaza kaza da dai sauransu. Kai ga yayi daban da wancan goge. Wancan rashin ɗabi'arsa ta sa ya sama wa musulunci illa a wasu wurare. Wannan kuma ɗabi'arsa kyakkyawa ta sa ainihin ya haifarwa me? Ya haifarwa musulunci ababe waɗanda suke masu ainihin tasiri. Aqwalu salaf wal ulama fil amana. Na'am. La ba'sa. A gurguje, yani wayannan maganganu wayanda suke ainihin gudana a nan, su ne ainihin abin da ya shafi maganganun da magabata suka yi akan abin da ya shafi ainihin amana. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala, na san dai kamar yadda aka riga aka ainihin rubuta, za a ainihin karanta su ba tare da ainihin matsala ba, wanda suke daga sunan daga ɗaya har guda ainihin nawa, har guda kusan bakwai ko ainihin takwas. Sannan akwai fawaidul amana, fa'idojin ainihin riƙon amana, wanda su ma ainihin ya kamata su ma ana iya ainihin zuwa a ainihin dube su. Sannan kuma akwai suwar ainihin na amana, su ma suna nan ainihin wayanda suke masu ainihin daman gaske. Na san su ma insha Allah za a ainihin wato zo ainihin a dube su. Sai al'amanatu fi wahatu shi'r, su ma dai an ɗan yi magana a gurguje akan ainihin wannan gefe. Kuma na san in Allah ya yarda, su malam za su ainihin ƙara fito da wayannan abubuwa ba tare da ainihin matsala ba. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Fa hadhihi kitamu hadhihi al-maqala al-mujiza allati ma kana litantahi huna fi hadhihi al-ujala lawla talab al-ikhtisar. Wa antahizu hadhihi al-fursa li usi nafsi wa iyyakum ayyuha al-muslimun بعدم التهاون في الصدق والأمانة وأداء الأمانة، هما خلف الأمر، لأن الصدق والأمانة لا يزالان مع العبد يوصلاه بسعادة الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يثبتنا على الحق ويعيننا على الصدق معه والصدق مع عباده وعلى أداء جميع الأمانات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وجزى الله مشايخنا وعلماءنا خير الجزاء على ما قدموا به من جهود في تربيتنا وإرشادنا إلى طريق الصواب، وخاصة مؤسس هذه المنظمة الشيخ مرحوم إسماعيل إدريس بن زكريا. أسأل الله أن يجزيه الجنة الفردوس على هذا الجهود، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar. Ustaz Hamza Bello Kaltungo, Allah ya saka da alheri. Akwai masu taliki kaɗan kafin manya-manyan malaman namu. Kafin nan, cikin darasin da ya gabatar, na tuna da wani abu. Jiya na hau acaɓa, muna tafiya muna taɗi, sai yake ba labarin ya ɗauki wata mata ta wurgar da kuɗinta, kuma ta tafi, amma da ya duba fosan ya tsinta, kuma ta riga ta tafi. Ya duba sai ya ga 50,000 a ciki. To Allah ya sa ya nemo ta, ya same ta kuma ya bata. Sai ta yi ta ce masa, wallahi kuɗin marayu ne dama, yanzu haka za ta kai kuɗin makarantar yara ne. Sai ta ce, matan ba musulma ba ce, don suna haɗuwa sai ta fara "Jesus, Jesus." Sai ta ce masa, wallahi tallahi addinin kunnan gaskiya ne, wallahi tallahi addinin kunnan gaskiya ne. To ko bata musulunta ba dai, insha Allah, saboda amanan wannan bawan Allah, ba za ta cutar da musulmai ba, ko kuma dai za a samu sassauci. Mai taliki na farko shine kwandon ƙungiya, a sakataren yaɗa labarai, ba watsarwa ba ko? Yawwa, Ustaz Jungudo Muhammad, kana da minti 1 da sekon 30.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya wa Allah malicinmu da ya cika mana wannan buri, kuma muna taya shugaban majalisar malamai ta jiha da 'yan majalisansa samun wannan nasara na tun da aka fara daga jiya har zuwa yau. Muna ganin nasara kuma muna ganin fa'ida. Allah Ubangiji ya sa a mizanin lada. Magana biyu zan faɗa kacal. Na farko, shi wanda ya gabatar da fefa da wanda ya gabatar da shi. Tsakani da Allah, waɗannan bayin Allah guda biyu, to ya kamata a ce akwai amanar, akwai kuma gaskiyan tattare da su, kuma mun gani. Tun ranar da aka kira haɗewa ƙungiyar nan, suka yadda suka ce sun haɗe, to duk harin da aka kawo musu, duk wani tayi da aka musu, na duniya an musu, na abubuwa an musu, amma suka ce suna nan akan gaskiya da amana. Kamar yanda mataimaki na ɗaya na ƙasa shi ma aka san shi da wannan gaskiya da amana, muna muku godiya, Allah Ubangiji ya sa ku kasance abun koyi. Na biyu, na ƙarshe, abun da yake faruwa mafi yawa yanzu a wannan tafiya ta wannan zamani, mun tafi akan tsari, zan tsara shi. Mun bar maganan Ka'abun nan da ya ce shi bai taɓa ma samun yalwa da sarari da ƙarfi a irin wannan lokacin ba, don ya ce bai taɓa mallakan abun hawa ɗaya ba, amma yanzu ya kai mallakan abun hawa biyu. Amma ga kuma gashi matashi, ya ce kawai na ƙi zuwa, kuma da aka tambayan na ce ba wani uzuri, ba komai, ban je ba ne kawai. To amma yanzu sai mutum ya ce bari in tsara shi, ba damuwa, bari in tsara shi, in ai na dasa shi, in ya tsiran sai ya ce na dasa shi ai. To za a dasa ka, ka jira, za a dasa ka. Don haka muna fata, don Ka'abun ya ce in akwai wanda a duniyan na a wannan zamanin ba wanda ya kai shi tsari na fita, ko karkashi bai fi shi zullewa ba akan tire. Don haka muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu. Assalamu.
To Allah ya saka da alheri. Za mu saurari Ustaz Adamu Umar, shugaban majalisar malamai na Akko, wato ƙaramar hukumar Akko.
So, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'du, assalamu alaikum jama'atul muslimin. To, matakan gaisuwa ina biyayya gare su, Allah ya taya shugabannin mu jagoranci daga can national har ya zuwa nan jiha da ƙasa, local government da rasa duka. To, guda biyu ne. Na farko, wannan fefa da aka gabatar, Allah ya sanya mata albarka. Babbar fefa ce mai tare da matsaloli masu yawan gaske, amma babu fili. Koyi ga sahabbai, Sayyidina Umar ya fita da wata tawaga, sai je ya samu wani mai kiwo a jeji, sai ya ce wa mai kiwon, "Ba mu tinkiya ɗaya mana mu yanka mu gasa, muna jin yunwa, babu abinci." Mai kiwon bawa ne ashe, sai ya ce, "Ai ni an bani amana ne in kiwon dabbobin nan, In na ba ku kuka yanka kuka cinye, me zan je in gaya mai dabbobin? Sai Sayyidina Umar ya ce, in ka je ka ce masa ta mutu ne. I, jarrabawa ne ai. Sai ya ce masa, in ka je ka ce ta mutu. Sai ya ce, in na ce masa ta mutu, Allah kuma fa? I, sai ya gaya masa haka. Sayyidina Umar ya ce, kai din tumakin waye kake kiwo? Ya tambaye shi, ya ce na wane kaza ne a cikin gari mai kaza kaza mai kaza kaza. Sayyidina Umar ya ce, ku zo mu tafi. Sai suka tafi, da suka dawo cikin gari, Sayyidina Umar ya je ya nemi mai dabbobin, ya ce masa, kai ne ka sa wani bawa mai kama kaza mai kaza kaza ya yi maka kiwon dabbobi? Ya ce, eh, ni ne. Sai ya ce, to ka yanta shi. Eh, ya ce yana da amana, gashi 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 abin da muka yi da shi, kuma dama na masa jarrabawa ne, kuma ya ci jarrabawan nan, ka yanta shi. Na biyu, wani mai noma yana noma, ya tattara shirginsa na irin taru da ake na kumbo, a sa wuta a ƙone. Sai ga wani ya tafi da gudu, sai zo ya ce, ya mutu, ka taimake ni, akwai wayanda suke biyo ni za su zo su kashe ni, ka taimaka mini. Sai ya ce, to shiga cikin nan, cikin yayin ɗin. Sai ya buɗe, ya ce ka shiga ciki. Ya shiga cikin yayin, sai ya jefa rigarsa a kayi, yana da lulluɓe abin da, sai ya ci gaba da aikinsa. Sai ga masu biyo sun zo da fucin, suka ce, mun biyo wani ne, ba wanda ya shige a nan. Sai ya ce, kuka biyo wani? Eh, muna neman sa ne, me za ku yi? Mu dai ina in ya shige ka gaya mana, in kuma yana dan. Sai ya ce musu yana cikin nan. Yi a cikin yayin din. Sai ya ci gaba da aikinsa. Sai ɗaya ya dubi ɗaya, sai suka ce, wannan fa yaudaran mu yake fa yanzu, wannan yayin din a ce wani ya shiga cikin nan ya ɓuya, mu tafi. Sai suka tafi, suka kama hanya suka tafi. Da suka tafi sai ya ce, fita ka tafi. Ya fita ya tafi ya ci gaba da aikinsa. Malamai masu sharhi suka ce shi wannan mai noman din, saboda gaskiyarsa da amanarsa, bai yi ƙarya wayanda suka zo din ba, amma Allah ya kuɓutar da wanda ya ɓoye din, ya fita lami lafiya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Gaskiya da amana suna kubutarwa, ƙarya tana halakarwa. A mai talimi na uku kuma na ƙarshe, za mu koma kan shugabanninmu, shine wato Justice Abdulhayi Imam Said. Minti 1 da rabi.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A gurguje, minti 1 aka bani. Zan ƙara ne da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al'amanatu tajlibur rizqa wal khiyanatu tajlibul faqra. Ita amana in dai an riƙe ta, aka sa ta a cikin aiki, aka sa ta a cikin mu'amala, to arziki za ta janyo maka. Yau ya zama na amana wasu mu ba a damu da ita ba. Kamar yadda malami da gabata yake cewa batun in tsara shi, abun hawanka za ka kai wa makaniki, wallahi sai ya ɗauki naka ingantacce, sai ya ce maka ai abun ya mutu. Ya ɗauki lalatacce ya saka maka, minti kaɗan ko kwana kaɗan ka sake dawowa, ya ce ai na gaya maka sai an sa na dubu kaza. Alhali kai ka ɗauki amanar mota sukutum ta dubu ko miliyan kaza ka bashi. Wannan makaniki wanda ya san an masa haka, gobe za ka dawo? Tela da ka bashi ɗinki, ya ce nan da kwana 2 zan zo in karɓa. Kwana 2 ka zo baka samu ba, ya sake kwana 2 ba a zo ba, har aka zo aka yi sallah, ‘ya'ya suka dame ka da ihu, ya yi gaskiya a nan? Da makamantansu da makamantansu. Jama'a, idan ka riƙe amana da gaskiya, arziki zai janyo maka. Wal khiyanatu tajlibul faqara, ha'inci kuma talauci yake janyowa. Wani bawan Allah sun tashi da abokinsa, tashi tun na ƙuruci har suka girma. Ya zamana shi ɗayan manomi ne na gado, sai ce wa ɗan uwansa, ka zo kai ma ka sa jari mu ringa harkar noman nan. Wannan a damunan bara da ta wuce, ba na banan nan aka yi wannan abun ba. Ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya ce an samu katuwar gona, za mu yi harkar wake. Aka kai damuna ta nisa, ya ce wane ai zo ka ga yadda wake ya yi. Ya ɗauke shi ya kai shi gonan wani. Aka zo har aka zo aka cire wake, aka gyara, ya ce wane, wakenka buhu 50. Yana ta murna, yana ga ya samu ɗan amana. Ya ce yanzu haka gobe za mu loda, za mu kawo maka nan BCJ daidai wuri kaza, ka zo da mota ka ɗibi abunka. To har yau dai babu wake, ba kuɗin wake, babu komai. Da ƙarshe dai abun ba daɗin ji. Jama'a, amanan nan mu sa shi a cikin mu'amala, mu sa a cikin aiki. Allah kuma ya kiyaye mana imanin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Sheikh Aliyu Muhammad Bara, Yana da takaitaccen lokaci. Minti 1.5. Minti 1.
To, alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu daman halartar wannan gagarumin maƙala mai girman daraja kuma wacce take ɗauke da rayuwa duka. Wato, an ce za a tsaya ta'aliki ɗaya bayan ɗaya a wannan fefa, to za a daɗe domin al'amuran suna da yawa. Kamar yadda shi Alƙali Abdulhai ya yi jawabai na irin masu sana'o'i da sauransu, to mu kuma za mu ɗan taɓa wani abu da ya shafi dai mu'amala irin ta kasuwa waɗanda muke ji masu abun suke bayani akan tsare amana da kuma rashinsa. Cikin waɗanda ake yarda da su da yawa, sai an yarda da mutum, sai a waye gari a hankali, a hankali, a hankali yana cin amana har ran da ta bayyana daga rannan ta kwaɓe masa. An yi wani babban mai shago ya ɗauki yaro, shi ne ɗan aika, duk abin da za a yi, je gida ya ɗauko abinci, ya je ya yi cefane, ya zo ya haɗa ya tafi. Ashe yana ɗan ƙwangware haka. Mazauna kusa da shi suna ce, "Alhaji, yaron kan nan yana kaza, yana kaza." "A kar ku haɗa ni da shi." Ana nan, ana nan, ana nan, rannan sai suka tabbatar da abu a ƙiri da ƙiri. Ya sayo kayan miya irin su yakuwa da alayyaho da naman miya a leda. Sai zo ya ware wasu kuɗi sai ya soka a cikin leda. Suna kallonsa, ka san wanda ya sa ka a gaba dai lura da kai zai iya gane me kake. Sai da ya ɗauka zai ta ce, "Wane ya zo? Ina wannan me ya ce?" "Kayan miya ne." Ce, "Kawo, ajiye a nan. Yau a sha kuka, sai Alhaji ya dawo." Ko da Alhaji ya iso, "Alhaji, ya kullum muna gaya maka ababen da yaron nan yake yi, amma buɗe ledan nan ka gani." Ya buɗe leda, ga kayan miya, ga kuɗi. "Kai, wannan kuɗin waye?" Ya ce, "Naka ne." "Ni na aike ka?" "A'a." "Yaya ka same su?" Sai ya sunkuya. "Ɗiba ka yi?" Sai shiru. "To, an daɗe ana gaya min naƙi saboda kar a ce na zalunce ka. Amma yanzu kai kake nema ka zalunce ni. To ɗauki ka tafi." Shikenan. Daga ran kaga ba zai sake bin layin ba ma, balle ya zo ya amfana. Wani kuma irin 'yan zaƙin bakin nan ne, ya sa wani gwamna a gaba yana ɓaci har ya ji. Sannan sai ya ce a kira wane ya zo, amma in zai zo ya zo da keke NAPEP. Ya hau keke NAPEP yana murna zai ga gwamna. Suka shiga har gurin da ake buƙata a je, mai keke NAPEP ya sauke shi, ya ce, "To ka jira." Da ya zo ya ce, "Ka zo a keke NAPEP?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To barka da zuwa." Bayan sun gaisa, sai ce, "Yanzu yana ina?" Ya ce, "Yana waje." Ya ce, "To ga wannan ka kai masa ka bashi 200,000." Ya baiwa mai keke NAPEP. Da ya tashi ya je sai ya bashi 4,000. Mai keke NAPEP na ta murna. Sau ɗaya da zai dubu naira 50 ga 4,000. Sai da ya gama ya miƙa masa ya koma gun gwamna, sai gwamna ya yi sanarwa a bakin hanya, "Mai keke NAPEP nan ku ce ya dawo." Ko da ya dawo ya kira shi har ciki ya ce, "Kai, an biya ka kuɗinka?" Ya ce, "Eh." "Nawa ya baka?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, har 4,000." To, sai ido. Ya ce, "Kai, 4,000 na baka ka bashi?" Yana shiru. "Nawa na ce ka bashi?" Shi ma shiru. Sai ce, "To, mai keke NAPEP?" "Eh." "Shikenan, je ka, Allah ya saka da alheri." Shi da yana murna ya samu 4,000. Sai ce, "To, na ji kana ta maganganu akan mu mazalunta ne, muna kaza, muna kaza, muna kaza.
Yanzu shekara kaza muna wannan aiki, kai kuma yau ɗaya yau ɗaya aka baka matsayi don ka zo ka ganni, girmanka ya kai ka yi zamba. Ya ce to ka yi wa kanka, kaga waccan mota? Da ita zan baka. Da ka yi gaskiya, ka tsare amana, baka yi ƙyashi wa mai wannan Keke Nafen kar ya samu 200,000 ba, da motar ta ce taka. Amma yanzu tunda abin da kake ciki kenan, ka je ka ci gaba da zagin mu, rabonka kenan. Kwanan nan akwai abin da nake so kuma jama'a su ƙara sani. Kwanan nan mun yi hira da wani ɗan kasuwa, a yi haƙuri. Shi kuma abin da ya yi bayani, ya ce shi abin da yake da yaransa har 'ya'yansa, idan suka yi kasuwanci shagunansu duka suka haɗa kuɗinsu aka shekara, sai ya ƙirga riban, yawan riban da suka samu, sai a raba kowane shago abin da ya samu na riban shagon, sai a raba uku. Kashi biyu mai gidan ya ɗauka, kashi ɗaya a baiwa yaron. Ko miliyan nawa ne za a raba uku, ya ɗau ɗaya ya baiwa yaronsa, shi ya riƙe biyu. Ya ce shi ya sa wa'annan yaran muna zaune da su lafiya, ba sa cuta, ba sa cutarwa, don sun san akwai benefit ɗinsu mai kyau a gaba. To jama'a, in mun riƙe wannan, mun tsare amana dukan mu ko? To Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, Sheikh Bashir Umar Kashere, Shatiman Borno.
To jama'a, ni ba zan tsawaita irin na wannan dattijon ba. A cikin lokacin sai ɗiba. To ni kuma ina ɗorawa ne akan maganan Alƙali Abdullahi da ya karanta mana hadisin cewa al'amanatu tajlibur rizqa wal khiyanatu tajlibul faqra. Na yi tafiya da wani mutum zuwa wani guri. Muka je za mu sayi mota da shi. To da yake yana gani na ɗan ƙauye ne, sai suka yi min abun 'yan birni. Da suka gama, aka sayi mota, muka biya mota. Da muka dawo, sai na ga wayansa cikin dare ya kira ni. Ya ce, "Malam." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Gaskiya akwai abin da na yi." Ya ce, "Ko ka ɗauke ni mutumin banza ko mutumin kirki, zan faɗa ma." Ya ce, "Gaskiya cinikin da muka yi, mun cuce ka 200,000. Sai na ga ba zan iya bacci ba sai na gaya maka. In ka ce in kama yanzu ko sai gobe, duk yadda ka faɗa za a yi. Na ce to na bar maka fi sabilillahi." Aka ga ja masa arziki. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alheri, Allah ya mayar maka ninkin ba ninkinsa. Shugaban majalisar malamai kuma uban gayya, ban lura da.
الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shafi na 8, malam mai rubutu ya kawo mana wasu lambobi. Suwarul amana, ya ce amana ta shiga wurare daban-daban. Ya yi na ɗaya, na biyun sai ya ce al'amana fil amwali, amana a harkar dukiya. Duk bayanan nan da ake yi, mafi yawansu 90 a cikin 100 akan amanar dukiya ne. Idan aka ci amana a mulki, don kuɗi ne. Idan aka ci amana a ilimi, don kuɗi ne. Idan aka ci amana a ƙwadago, don kuɗi ne. Saboda haka wajibi ne mu Mu dawo da abin kawunanmu. Duk lokacin da ake wa'azi ko ake nasiha, kake jin cewa da wani ake, har abada ba za ka gyara ba. Mu yadda cewa mu ma muna cikin sauran al'ummar. Wani ya ɗauka in aka ce amana sai ce daga shugaban ƙasa sai gwamna sai rep sai sanata sai waye, 'yan majalisa, sai shugabanni. Wallahi tallahi kai ma kana ciki. Da aka baka aiki, ƙarfe nawa aka ce ka riƙa zuwa aiki? To ƙarfe nawa kake zuwa? Appointment ɗinka babu ka'ida ne? Da aka baka kwadago aka ce ga yadda nake so a yi min irin noman nan, dama ka'ida yawanci shi yasa ake bata. Ka'ida ita ce idan ka ba mutum noma sai ka yi kunya ɗaya, ko ka sa a yi maka kunya ɗaya. Wannan ana ake barin shari'a. In ba za ka iya ba, ka sa a yi maka kunya ɗaya mai kyau da ciro da kaɗa ciyawa, ka ce irin wannan nake so a yi min, a nawa za a yi min kowace kunya, ko gaba ɗaya a nawa za a noma min wannan gona? Shikenan, idan yayi haka ka kawo kudinsa ka bashi. In yayi ba haka ba, ka ce ba za ka biya ba don bai yi yadda ka ce ba. Idan aka yi rikici sai a kira masana noma, malamai masana noma, da wannan kunya da irin wannan duk ɗaya ne? Ce ba ɗaya ba ne. Ce to wannan nawa ya kamata a biya? Idan za a biya wannan kaza, to wannan kuma kaza za a biya, ko kaza za a biya. Wallahi ba rikici. Amma mai noma a makance, kai mai ba da kwadugo a makance. Saboda haka ai ta Allah ya isa, ya cuce ni wallahi tallahi, ya yi min noma mummuna, ya cuce ni wallahi tallahi, ya ki. To abin yana misalan suna da yawa. Wani muna noma mun kai shi shuka, ga iri ga huda, ya tona ya sa ya binne, sai yake binne ramin kawai haka. Kaga wannan a muguntar ma, cin amanar ma, tsabar kwarewa ce. Sai biya iya dannewa, ya biya dannewa. Ma'anarsa wannan irin nasa ne, sannan kuma ka sake kiransa ya sake shukawa, kuma ka baki kuɗi sau biyu. To jama'a, Imam al-Qurtubi, akwai amana a cikin ilimi. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da ya zo rubuta littafsirin al-Qurtubi a mujalladi na farko a shimfiɗar littafin, sai ya ce haƙƙina a wannan rubutu shine in danganta kowane ilimi game shi, kuma in faɗi dukkan abin da ni na fahimta a ƙashin kaina. Isnadi, in kun duba tafsirin Qurtubi, duk isnadi sai ya danganta shi ga inda ya samo shi. Haka muke yi a wa'azozinmu. To mu dan ƙara nazari ko? Karka je ka ɗauko ilimi a littafin wani, ka zo kai ta faɗa kamar naka ne. Shine rashin amanar ilimi. A ƙa'idar rubutu ko a jami'o'i ko a ina, duk abin da ka faɗa sai ka faɗi wanda ya faɗe shi. Ko kuma in ra'ayinka ne ka bayyana cewa fahimta ta ce wannan, wannan ma amana ce. Saboda haka amanan nan jama'a mu riƙa dawo da lamirinta kawunanmu. Yanzu aka yi maganar masu zagin manya suna kaza suna kaza suna kaza, sai gashi rana ɗaya ya shiga ya kasa fita. Saboda haka ba akan manya kawai amana take ba, tana nan a kanka da kaina da kanku da kanki da kan kowa da kowa. Farfesa Sani Sa'id, Allah ya kara wannan bawan Allah nasara a rayuwa. Idan ya zo zai nemi taimako ko bashi ko wani abu da yake an ƙiriyansu shekarar wata da watanni zan ce, sai ce to ina neman bashi amma fa ba ranar biya.
Ya ce dalili, idan na ce maka ga ranar da za a bani, na yi ƙarya. Kuma idan na ce in an tashi biya na za a biya ni yadda zan isa in biya ka, nan ma na yi ƙarya. Wannan amana, duk mutumin da ya faɗa maka wannan, in kana da imani, to ka san yadda za ka yi ka taimaka masa. Amma ƙarya, ƙumbiya, sorry, ba. Assalamu alaikum.
Da Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari wannan lecture mai ɗimbin muhimmanci, muhimmancin yin gaskiya da riƙon amana a musulunci. Allah ya saka da alkhairi. Wannan talika da muka saurara, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya saka da aljanna. To jama'a, insha Allah ba tare da jinkirtawa ba, za mu ci gaba da gabatar da mai fefa na gaba, shine Sheikh Aliyu Muhammad Bara, mataimakin shugaban majalisar malamai